Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin Gobe Jar Ƙasa, littafi na uku na marubuci Shafi'u Roda Giwa, wanda kuke sauraro daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novels TV. Kada a manta jama'a, a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a shirin da ya gabata. Jami'an tsaron suka shiga motarsu tare da likitan, suka juya inda suka fito. Baƙar motar tana ƙyalƙyali a cikin hasken ranar. Mutanen da ke tsaye a kusa da gidan su Hauwa suka yi ta mayar da martani a kan wannan zuwa na bazata da 'yan sanda suka yi suna bincike a gidan su Hauwa. Da yawa ba su faɗi alheri ba, saboda a zahirin gaskiya kowa ya san a yadda Hauwa take gudanar da rayuwarta, ba ta nemi ta gama da duniya lafiya ba. Mutanen da ke lardin Hayin na Bayi da suka yi sammakon zuwa gona, su suka fara cin karo da gawar Nura a yashe a gefen hanya kace-kace cikin jini. Nan da nan suka juya a tsorace suka koma gida, suka shaida wa mai unguwa Malam Abashe abin da suka gani a kan hanyarsu. Kafin wani lokaci mai unguwa da shauran mutanen ƙauyen suka ɗunguma ƙwansu da ƙwarƙwatansu suka biyo mutanen don su ganewa idanunsu gaskiyar abin da suka faɗa. Da zuwansu suka samu gawar Nura, waɗanda suka ƙware wajen gane haɗarin daji, da zuwansu suka ce kare ya kashe wannan mutumi wanda ba su san ko daga ina ya fito ba. Dama akwai mahaukacin karen wasu Fulani da yake yankin, wanda ake ta gargaɗin mutane su yi hankali da shi, yana fakar mutane da daddare. Mai unguwa Abashe da mutanensa suka yanke hukunci lallai wannan karen shi ne wanda ya yi wannan ta'addancin. Ba su tsaya ɓata lokaci ba sai suka yanke shawarar zuwa su shaida wa mai garin Kuringa, wanda shi ne yake shugabantar ƙauyuka da dama na yankin. A ciki har da ƙauyen Hayin na Bayi. Kafin su hau babur su ce Kuringa ne, sai ga wani tsoho ya zo da sauri wanda shi ma a nan kusa da Hayin na Bayi gidansu yake. Ya faɗa wa mai unguwa Malam Abashe cewar ya je tsaunin Tudun Kuɗi zai yi icce, ya ga wani babur an jefar da shi a kan hanya. Shi ne ya zo ya faɗa a yi bincike, a yi cigiya a gane ko babur ɗin wane ne. Mai unguwa ya sa aka ɗauko babur ɗin aka kawo shi gidansa. Ya je Kuringa ya samu Malam Badamasi ya faɗa masa abin da ake ciki. Sun tsinci gawar wani saurayi kare ya kashe shi, kuma sun tsinci babur da sassafe a kusa da tsaunin Tudun Kuɗi. Da mai unguwa Malam Badamasi ya ji halin da ake ciki, bai tsaya wata-wata ba sai ya jagoranci mai unguwa Malam Abashe suka je ofishin 'yan sanda na ƙaramar hukuma, suka iske DPO ba shi nan, suka faɗi wa sajan ɗin da ke kan kanta abin da ya kawo su. Sajan Murtala ya kira DPO a waya ya shaida masa abin da mutanen ƙauyen suka zo suka faɗa. DPO wanda ya doguwar tafiya ya ce zai shaida wa Area Commander halin da ake ciki, kuma zai tura DCO ya je ya duba al'amarin a can ƙauyen da abin ya faru. Area Commander Tanko ya dawo daga wajen binciken da suka je asibiti, yana zaune a ofishinta yana nazarin ƙaramin hoton Hauwa wanda Dr. Saminu ya bashi kafin ya zartas da wani abu na gaba da suka yi a wajen binciken ne. Sai DPO ɗin yankin landunan Hayin na Bayi da Kuringa ya kira shi ya faɗa masa abin da mutanen ƙauyen suka zo suka sanar. AC Tanko wanda yake jiran ya ji wani ƙaramin abu ko yake faruwa wanda ya kama da wani abu da suke nema, da ya ji DPO ya ce gawar wani saurayi da babur aka tsinta, sai ya tuno da bayanin da suka samu a wajen mahaifiyar Hauwa da mutanen layinsu. Nura ya ɗauki Hauwa a babur, tun jiya da daddare ba a san inda suke ba. Yanzu ga rahoto ya zo wasu mutanen ƙauye sun tsinci babur, kuma wani saurayi ya mutu a gefen hanya ba a san ko wane ne ba. Bai tsaya ɓata lokaci ba, AC Tanko da kanshi ya tura jami'an tsaro ya ce su yi bincike mai kyau, su zo da gawar saurayin don a ga ko wane ne.
A cikin abin da bai wuce awa 1.5 ba, jami'an tsaro suka ɗauki mota suka garzaya ƙauyen Hayin na Bayi suka ɗauko hoton gawar Nura. Sannan suka ɗauko shi suka zo da shi. AC Tanko da kanshi ya zo inda aka shimfiɗa gawar Nura ƙasa, ya yi masa kallo ɗaya ya fahimci shi ne yaron nan saurayin Hauwa da aka ce an gan shi ya ɗauke ta a babur a daren da ya gabata suna ta sheƙa gudu a titi ba a san inda za su je ba. Don kada a samu matsala, sai jami'an tsaro suka wanke hoton gawar Nura cikin sauri suka je layinsu suka nuna hotonsa. Mutane da yawa suka tabbatar shi ne Nura Aljan, saurayin Hauwa. Sun dawo da wannan bayanin kenan AC Tanko ya tara jami'an tsaronsa baki ɗaya ya yi musu bayanin wani sabon aikin gaggawa da ya taso. Ya ce da su, duk inda muke tsammanin wannan kes ɗin ba a nan yake ba, daga jiya zuwa yau har kawo yanzu mun duƙufa ne wajen neman ɓarayin da suka sace na Lamma. To amma wani abu yanzu ya faru wanda zai sa dole mu karkata akalar bincikenmu wajen neman Hauwa. AC Tanko ya sa hannu cikin aljihun rigarsa ya dubi fuskokin jami'an tsaron da ke tsaye suna sauraren shi cikin girmamawa, kansa a duƙe ya ci gaba da cewa, na san ba ku san ko wace ce wannan Hauwa ba da nake faɗa muku ita, ya kamata mu nemo. Hauwa ita ce ƙaramar likitar da take kan aiki sanda yaranmu suka kai na Lamma asibiti. Akwai yiwuwar folis ɗin da muka tura su yi tsaro a asibitin sun yi sakaci, wannan likitar ta yi magana da tsohon nan na Lamma. Saboda in har ba ta san wani abu a game da dukiyar da tsohon ya ɓoye ba, me zai sa ita da saurayinta su hau babur a cikin dare su je daji su biyu? Kuma a binciken da aka yi yanzu an tsinci digar haƙa rami a cikin ciyawa kusa da gawar Nura. Wannan ya nuna mana kai tsaye Hauwa da Nura sun je daji ne za su gino dukiyar da tsohon ya ɓoye, wacce mu kuma muke nema inda take ruwa a jallo shekara da shekaru. AC Tanko ya kausasa muryarsa ya ce, Hauwa ta samu cikakken bayanin inda Malam ya ɓoye dukiyar da ya sata. Ba mu san inda take ba a halin yanzu, amma ina da tabbacin koma a ina take ba ta yi nisa ba. Ya zama dole mu fara da bincike mai ƙarfi a lardunan da muka tsinci gawar Nura. Na tabbatar a wannan dajin na Lamma ya ɓoye dukiyar tuntuni, ba mu san me yasa Nura ya mutu ba. Bincike ya nuna kare ya kashe shi. To amma abin tambayar a nan shine, a ina Hauwa take lokacin da karen ya kashe Nura a dajin? Me yasa kuma inda aka tsinci gawar Nura daban, inda kuma aka tsinci babur ɗinsa daban? Amsoshin waɗannan tambayoyin za mu same su ne idan muka yi sa'ar gano inda Hauwa take. Ba ma tabbacin ɓarayin da suka sace na Lamma sun yi nasara, ko da sun tirsasa tsohon ya faɗa musu inda ya ɓoye dukiyar. Wataƙila Hauwa ta riga su zuwa, don haka yanzu na fi so a duƙufa a nemo mini Hauwa duk inda take, ita na fi so in gani fiye da waɗannan ɓarayin. Saboda su yanzu suke ƙoƙarin su tursasa na Lamma ya faɗa musu inda dukiyar take. Amma ita Hauwa tuni ta sani, na Lamma ya faɗa mata, kun gani? Hauwa nake so ku nemo mani, ga hotonta mun samu. Za mu sa a buga a jaridu, a nuna ta a gidan TV, duk wanda ya ganta ya yi gaggawar sanarwa jami'an tsaro. Za mu sa lada mai tsoka ga duk wanda ya gano mana Hauwa, ko da kuwa a cikinku ne. Yaranmu jami'an tsaron suka haɗa murya suka ce za su gano ta. AC Tanko ya murmushi kaɗan sannan ya ci gaba da cewa, za mu rarraba ku ƙungiya-ƙungiya, za ku warwatsu a cikin ƙauyukan da ke yankin da muka tsinci gawar Nura. Zan ba da umarni yanzun nan jami'an tsaron da suke aikin binciken jirage su sauko da haka nan su rabu da waɗannan ɓarayin da suka sace na Lamma, ba ma buƙatar su. Kowa ya shirya, ku zo ku tafi wannan dajin ku binciko mana Hauwa da kuma inda na Lamma ya ɓoye dukiyar. Duk suna nan a wannan dajin. Jami'an tsaron suka sara wa AC Tanko ɗan Asabe, sannan suka juya suka fara haɗa-haɗa a helkwatar tasu. Suna shirin tafiya dajin. Kafin minti 10 tuni har an tsayar da motoci sun shiga sun fara tafiya. Motocin 'yan sanda 10 cike fal suka doshi dajin Tudun Kuɗi sun tafi. Ba da jimawa ba AC Tanko ya kira kwamishinan 'yan sanda ya ce da shi, muna samun nasara sosai a bincikenmu. Akwai wata likita da muke zargin ta san inda ɓarawon nan ya ɓoye dukiyar. Mun gano gawar saurayinta a dajin da muke tsammanin tsohon ya kai dukiyar ya ɓoye, amma ita yarinyar ba mu ganta ba.
Mun tura yara su yi binciken ko'ina a ƙauyukan da ke zagaye da dajin su nemo mana ita. Kwamishinan 'yan sanda ba zumuɗi a muryarsa ya ce, "Kun yi ƙoƙari Tanko, ku tabbatar kun gano ta duk inda take. Ya sunanta?" AC Tanko ya ce, "Sunanta Hauwa. Ƙaramar ma'aikaciya ce a Karama Hospital." Kwamishina ya ce, "Ina son Hauwa ta zo hannunmu nan da awa 2." Rabi ba ta kai yamma a kasuwar ba bayan ta yi 'yan saye-sayen da za ta yi da kuɗinta. To amma fa kafin nan jama'a, a nan muka kawo ƙarshen littafi na uku daga cikin littafin Gobe Jar Ƙasa, za mu faɗa cikin littafi na huɗu gadan-gadan. Rabi ba ta kai yamma a kasuwar ba bayan ta yi 'yan saye-sayen da za ta yi da kuɗinta suka ƙare, sai ta yi haramar komawa ƙauyensu. Ba haka ta so ba, ta zo ne da niyyar ta sayi abubuwa da yawa, to amma ya za ta yi tunda Mu'azzam mai shago ya cuce ta ya riƙe mata kuɗi? Dole sai dai ta bari sai gobe ta dawo ta sa shi a gaba ta sake fuskar ko 1000 ne ta sayi ragowar abubuwan da take so a kasuwar. Rabi 'yar Fulani ta je ƙaramar tashar 'yan acaɓa da ke kan hanyar ƙauyensu. Da yake ta saba da duk wani ɗan acaɓa da ke zirga-zirga daga cikin gari zuwa ƙauyukansu, da zuwanta suka fara kiran sunanta, kowa yana ƙoƙarin ya jawo ta ya zo ya ɗauke ta. Rabi ta yi murmushin jin daɗi, ta sauke ƙwaryarta ta riƙe ta da hannuwanta biyu tana kallon baburan da ke a wajen, don ta zaɓi wanda zai kai ta. Ita kanta ta san tana da ƙwarjini, ba kowace mace a cikin Fulani tsararrakinta mutane suke yi wa irin wannan tarairayar ba. Wani lokaci ma kyauta 'yan acaɓan suke kai ta, ba don komai ba sai kawai don tsabar kyan fuska da zubin mulmulallen jikinta da ke kama da kwalba. Rabi ta dubi wani garjejen ƙato da ke mata dariya da gabza-gabzan haƙoransa da ke kama da madannan fiyano. Ta miƙa masa ƙwaryar nonon, ya amsar mata ya ce, "Aha Rabi, zo mu tafi." Ya tayar da babur ɗin ya yi murji. Rabi ta taka ta hau bayan ta tattare zaninta. Ya miƙa mata ƙwaryarta ta baya ta amsa ta gyara zama ya gyara suka ɗauki hanya. Ba wanda bai san rigar su Rabi ba a cikin mutanen da ke taruwa a wurin 'yan acaɓar. Shi yasa ɗan acaɓan bai tambaye ta inda za ta sauka ba. Matsalar kawai da take fuskanta wajen zuwa gari ɗaya ce. Babur baya shigowa har cikin rigarsu yanzu sakamakon ruwan da ke taruwa a wani wuri. Sakamakon ruwan da ke taruwa a wani ƙaton kwatami da ke a hanya wanda aka sa itatuwa, mutane suna lallaɓawa a hankali suna hawa kai suna wucewa. Idan masu baburan suka zo wajen, a nan suke tsayawa su sauke wanda suka ɗauko, dole sai dai mutum ya ƙarasa a ƙasa ko ina ne ƙauyensu a nan gaba. Amma idan rani ya yi ruwan ya ƙare, har mota tana wucewa ta wajen, musamman idan mazauna yankin suka yi aikin gayya na shekara, suka fitar da hanyar saboda zirga-zirga. Har ɗan acaɓan ya kawo Rabi gefen kwatamin ya tsayar da babur ɗin, ba su yi wata ƙwaƙƙwarar magana ba, ya yi gudu sosai saboda yana so ya yi sauri ya koma gari. Da tsayawarsa, Rabi ta ɗauko ta ciro ₦70 ɗinta ta riƙe a hannu, ta miƙa wa ɗan acaɓan ya amsa ya dubi kuɗin yana dariya. Ya san ta rage masa ₦30, kuɗinta ₦100 ne. To amma Rabi ba wacce zai tsaya yana sa'insa da ita ba ne don ta rage masa kuɗi. Ko kyauta ta ce a kawo ta babu matsala. Tunda dai ana tare yau da kullum kuma an zama ɗaya. Ɗan acaɓan ya yi kwana ya koma bayan ya ce da Rabi a sauka lafiya. Rabi ba ta daina murmushi ba, ta ɗaga masa hannu, ba ta tsaya ɓata lokaci ba ta fara taka itatuwan. Tana tafiya tana kallon ruwan da ke kwance a ƙasa, da yake ruwan a kwance yake waje ɗaya baya tafiya. Taɓo ya sa ya yi jajir. Yawanci a nan makiyaya na kusa suke zuwa su ba shanu ruwa idan sun dawo kiwo. Rabi ta tsallake kwatamin ta ɗauki hanya ta fara tafiya tana ta sauri don ta je ta ɗora abinci. Ba ta daɗe da fara tafiyar ba ta fara hango rigarsu da ke nesa. Ta zo daidai wani ƙaramin kwazazzabo da yake tara ruwa rani da damina a gefen hanya ne, ta haɗu da wasu mutane uku a gefen hanya, biyu maza ɗaya kuma mace. Tana maƙure a jikin dogayen ciyayin da suke yi wa hanyar katanga kamar baiwar da suka kamo. Mutanen biyu ba sa da kyan gani, ba kayan da ke a jikinsu waɗanda ba sa da kyan gani, ba kayan da ke a jikinsu waɗanda suka yi baƙin datti ya fi damun Rabi ba. Da ta kalle su Akwai wani yanayi da ke tattare da su wanda ke sa da zarar mutum ya dube su zai ga sun fi masa kama da masu wasa da maciji. Rabi ta waiga ko'ina a kusa da su ta ga ba kowa daga ita sai waɗannan mutanen da ta iske a kan hanyarta. Ta ce da su a tsorace, "Sannunku." Ta sa kai za ta wuce kenan, sai ta ji ɗaya daga cikin mutanen ya kira sunanta, "Rabi, kin dawo?" Rabi ta amsa cikin tsoro, ta sake juyowa ta kalli mutanen. Tana mamakin yadda aka yi. Ga alama ba su da tabbacin ita ce, sun yi kintace ne sun kira sunan. Da suka tabbatar ita ce Rabi tunda har ta juyo da ta ji sun kira sunanta, sai suka matso kusa da ita suka biyo ta. Ita kuma budurwar da suke tare da ita tana nan a maƙure tana kallon su. Akwai zulumin faruwar wani abu a fuskarta, to amma ba kanta take yi wa wannan zulumin ba, ga alama Rabi 'yar Fulani take tausayawa. Ɗaya daga cikin mutanen biyu da suka biyo ta da sauri ya ce da ita, "Sannu da zuwa Rabi, dama tun ɗazu ke muke ta zaman jira a nan, an ce mana kin tafi kasuwa." Rabi ta tsaya tiris tana kallon mutanen a tsorace. Abin da ya fara ɗarsuwa a zuciyarta shine 'yan fillan kai. Ta jikinta ya ɗauki kyarma, tana so ta yi ihu amma ta kasa ko motsawa daga inda take tsaye. Wanda ya mata magana tun farko ya haɗe fuskar shi ya ce da ita cikin kausasa murya, "Ke ba mun tsayar da ke ba ne don mu yi hira da ke Rabi, muna so ne ki ɗauko mana abun nan da kika tsinta ɗazu da safe a saman tsaunin can, kin san ko mai muke nufi, mu je ki ba mu kayanmu." Rabi ta ja baya a kiɗime da ta ji abin da mai maganar ya ce, to amma a halin yanzu ba maganar ta fi tsorata ta ba, abin da ta gani a hannun mutanen shi ya sa ta kaɗuwa fiye da komai. Su dukansu biyun bindigogi ne a hannunsu suna fuskantar ta a fusace. A can ɓangaren Mudassir kuwa, Larai tana zaune ita kaɗai a cikin motar ta farasol ƙirar Honda Civic a gefen faffaɗan titin Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Ta kai minti 10 a wajen tana jiran fitowar Najib masoyinta wanda ya shiga wani banki da ke kusa da inda ta tsaya a bakin titin zai fitar da kuɗi a ATM kamar yadda ya faɗa mata. Layin da mutanen da ya samu a waje a harabar bankin a gaban ATM ɗin ya sa ya ɓata lokaci bai dawo ba, inda Larai take jiransa ba inda ya tsayar da motar. Sau biyu tana kiransa yana ba ta haƙuri, layi ya kusa zuwa kansa, mutane sun fara raguwa a wajen. Don haka sai Larai ta cigaba da zaman jira tana kallon motocin da ke kaiwa da komowa a kan titin. Larai matsakaiciyar budurwa ce 'yar kimanin shekara 19 a duniya. Gajera ce mai matsakaicin jiki wacce ko da yaushe mutane suke mamakin kasancewarta 'yar gidan Alhaji Madugu, don kuwa babu inda ta biyo kamannin mahaifinta ko mahaifiyarta. Larai baƙa ce wacce take da kyakkyawar fuska, idanunta waɗanda suke haɗuwa da launin fuskarta su bayar da wani sinadari mai raunana zuciyar samari. A zahiri, a iya cewa su ne jigo cikin abubuwan da ke tattare da surorin halittarta masu ban sha'awa. Samari da yawa a ƙasar Hausa suna matuƙar son farar mace, kamar yadda mayen ƙarfe yake lale marhaban da ƙarfe. To amma ga duk wanda ya san me ake cewa kyau, idan ya ga Larai, dole ne ya yarda akwai baƙaƙe kyawawa a duniya. Ƙaramin jikin Larai da kuma doguwar fuskarta da murmushinta su ne abin da suka rikita wani saurayi da ke sayar da katin waya a layin gidan Alhaji Madugu. Kullum aka zauna ana maganar 'yan mata kyawawa a duniya, Larai yake fara kawowa misali tare da ra'ayin da ya yi imani da shi cewar baƙaƙen mata sun fi farare kyau in dai hukuncin gaskiya za a yi. To ko da dai a ce saurayin ya zuzuta Larai da yawa, abin da kowane saurayi zai yarda da shi a lamarinta shi ne budurwar tana da wani irin nasibi a halittarta wanda ke sa duk wani namiji idan ya kalle ta zai ji ta yi masa a rai lokaci guda. Tana da murya mai daɗi, tana da saurin fara'a da kuma saurin canja irin kallo da take yi wa mutum idan ya yi mata wata magana wacce bata gane ba. Duka waɗannan abubuwan idan aka tattara su da cikakken ƙirjinta mai ɗaukar hankali da kuma daskararren ƙwanƙwasonta da ke a cure kamar dutse, abin ba a magana.
Wasu a ganinsu Alhaji Madugu yana da sakaci wajen lura da halayen 'yarsa Larai. Waɗanda suke da wannan tunanin suna la'akari ne da yadda Larai take rayuwarta yadda take so, da kuma yadda take facaka da kuɗi. Ba ta daɗe da gama karatunta na sakandare ba, yanzu haka ma tana jiran sakamakon jarabawar da suka yi na SSCE, wacce har yanzu ba ta fito ba. Larai tana shiga suturu masu tsada, sannan kuma duk wani bikin ƙawayenta da take zuwa ita ce ta zama babbar tauraruwa. Duk da yake kuwa yawancin ƙawayen nata su ma 'ya'yan manyan mutane ne. A ɓangaren soyayya, Larai tana wahalar da samari fiye da duk yadda za a faɗa. Babban matsalar ta ita ce, da wahala mutum ya san ko menene matsayinsa a zuciyar Larai. Larai tana da samari bila adadin waɗanda suke wahala a kanta, amma duk a cikinsu idan za a tauna zuciyarta ba wanda take so, kuma idan Larai ba ta son saurayi bai isa ya gane ba. Ba ta da wulaƙanci, ko da yaushe tana lale marhabin da duk wani mai santa, za a zauna a sha hira a yi dariya kamar da gaske, amma ita ta san yadda take ɗaukar kowa a zuciyarta. Duk duniya babu wanda Larai take so da gaske bayan Najib. Ba a Zaria yake ba, a cikin birnin tarayya Abuja yake. Babansa ma'aikaci ne a wani kamfanin yin hanyoyi da gine-gine. Najib kuma ɗalibi ne sabon shigan jami'a wanda tuntuni yake burin ya zo Zaria ya yi karatu don kawai ya matso kusa da Larai masoyiyarsa. Soyayyar Najib da Larai ba ta yau ba ce, sun kai shekara 7 da fara haɗuwa. Hakan ya samo asali ne tun sanda Larai ta zauna a Abuja wajen wata ƙanwar mahaifiyarta wacce ta taɓa yin aure a can. Gida ɗaya suka zauna tare da Najib da yake gidan haya ne, tun lokacin da suka shaƙu da juna, ko ina za su je suna nan tare, ko aikensu za a yi dole sai dai a aike su tare tunda in ɗaya bai ga ɗaya ba ba zai je aiken ba. Suna nan a haka kwatsam sai ƙanwar mahaifiyar Larai ta rabu da mijinta. Mutuwar aure shi ya jawo sanadiyyar tarwatsewar zamantakewar Larai da Najib. A ranar da za su bar garin da ƙanwar mahaifiyar Larai ta nemo mata mota za ta kwashe kayanta su tafi, da kuka ƙiris aka rabu tsakanin Larai da Najib. Da ƙyar iyayensu suka lallashe su. A sannan ne Alhaji Madugu ya ce da Hajiya Maimuna ta amso masa ‘yarsa a hannun ƙanwarta tunda dai ta dawo gida ba ta da aure. Dama ba da yawunsa Hajiya Maimuna ta ba ta ‘yarsa ba, don kawai ta ce ba daɗewa za ta yi ba, da ta gama firamare za ta amso ta dawo gida, don haka sai faɗuwa ta zo daidai da zama. Tana gama firamare sai auren ƙanwar mahaifiyarta Hassana ya mutu, suka baro garin tare baki ɗaya. Larai ta dawo gidan ubanta Alhaji Madugu da ke Zaria, ita kuma Hassana ta koma gidansu da ke Kawo Kaduna ta fara zaman zawarci. Duk wannan shekarun soyayyar Larai da Najib tana nan daram. Lokacin farkon rabuwarsu da ba sa da waya, sai dai su riƙa yi wa junansu wasiƙu. Duk wanda Larai ta ji za shi Abuja ko ba unguwar su Najib zai je ba, sai ta roƙe shi ta ba shi wasiƙa ya kai wa Najib. Haka shi ma in dai ya samu wanda zai zo Zaria, to ƙa'ida ne ya ɗora masa ɗawainiyar kawo wa Larai wasiƙa. To amma tun sanda suka ƙara girma kowa ya mallaki waya a cikinsu, sai komai ya zo musu da sauƙi. Haka suke wuni suna ƙona kuɗi a waya ba dare ba rana. Duk kuɗin da Larai take samu a wajen mahaifinta, yawancinsu a sayan kati suke ƙarewa. Idan kuma wani saurayi ya yi karambanin tura mata katin waya, to ya ba ta gudunmawarsa ne wajen yaɗa soyayyarta da Najib, don kuwa shi kaɗai ne kawai saurayin da za ta iya kira a waya ba tare da ta ga asara ba. Duk wani saurayi da Larai take kulawa, yaudararsa kawai take yi. Abin da ya sa yawancin samari ba san haka ba shine Najib ba a garin Zaria yake ba, ba wanda ya san shi balle a san matsayinsa a wajen Larai. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin Gobe Jar Ƙasa, littafi na uku na marubuci Shafi'u da Giwa, wanda ni Shuraihu Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novels TV. Kada a manta jama'a a san kama mana subscribe, sannan a datsa alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. To jama'a, tsohuwar lamma na yi muku fatan alheri da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Mun bar ku lafiya.